To wannan na nuna mana manzon Allah yana son in zai yi tafiya ya fita a wata rana, a ranar Alhamis. Kai ma in ka so kana son ka rinka fita tafiye tafiyen ka fatauci ko ma menene zaka fita ranar Alhamis dan manzon Allah yana son haka, to kai koyi da manzon Allah, kana da ladan kaso abin da manzon Allah ke so. Amma ba ta akai wajibi ba ne kar ku yi tafiya sai ranar Alhamis. Kaga wannan zai nuna maka kishiyar wani hadisi da ya shahara da mai talibul muta'allim ya kawo shi cewa kowane irin al'amari yana so a fara shi ranar Laraba. Sawun tafiya ne ko wani sa ko ma me zaka fara. Waɗansu malamai har darasi na littafi ba a fara buɗewa sai ranar Laraba. Saboda yawan manzon Allah ce ma min amrin budi'a yawmal arbi'a illa wa qad tamma. Ba abin da za a fara ranar Laraba face sai an iya cin masa har ƙarshen sa. Wannan hadisin bai tabbata ba daga bakin manzon Allah. Gashi dai abin da ke tabbatacce cikin Bukhari kenan ko? Hadisi na gaba wa an Abi Nujaydin bi dhammin nuni wa fathil jim, da yawa nunin dhamma jimin ay mata kuma fatha. Wannan Abi Nujayd shine Imran ibn al-Husayn al-Khuzai, shine Imran ibn al-Husayn al-Khuzai radiyallahu anhu. Yace anna imra'atan min Juhayna atat Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa hiya hubla min az-zina. Yace wata mace cikin kabilar Juhaina ta zo wurin manzon Allah wa hiya hubla min az-zina, alhali tana mai ɗauke da ciki na zina. Fa qala sai tace ya Rasulullah asabtu haddan fa aqimhu alayya. Tace ya manzon Allah na aikata abin da ya cancanci ai mun haddi, tsayar da haddi a kaina. Fada'a nabiyullahi sallallahu alaihi wa sallama waliyaha, sai manzon Allah ya kirawo alwalinta mai jibintar lamarinta, imma mijinta ko babanta ko dai wani wanta ko wanda take ƙarƙashin sa. Fa kala ya ce ahsin ilaiha, je ka kyautata mata. Fa idza wada'at, idan ta haihu, fa atini biha, ka zo da ita. Fa fa'ala fa amara biha nabiyullahi sallallahu alaihi wa sallam. Sai ko wannan mutum ya je ya ci gaba da kyautata mata, yana kula da ita har ta haihu. Sannan sai ya zo da ita wurin manzon Allah. Sai manzon Allah ya umarni fa shuddat alaiha thiyabuha, aka daure tufafinta a jikinta, ma'ana aka sanya mata tufafinta ta yadda aka daddaure tufafin idan an zo jifanta kada birgima da tuma da za ta rinka iya sa ta fitar da tsiraitinta. Thumma amara biha farujimat, sannan manzon Allah ya umarni da ita ya ce a jefe ta, nan take ko aka jefe ta. Thumma salla alaiha, sannan manzon Allah ya jibinci mata sallah. Fa qala lahu Umar, sai Umar ya ce da shi tusalli alaiha ya rasulullahi wa qad zanat, yanzu manzon Allah za ka yi mata sallah arhali gashi ta yi zina? Kana sai manzon Allah ce laqad tabat taubatan law qusimat baina 70 min ahli al-madinati lawasi'at. Manzon Allah ce ta yi wata irin gagarumar tuba da za a raba wa mutum 70 cikin mutanen Madina da ta ishe su. Wa hal wajadta taubatan afdala min an jadat bi nafsiha lillahi azza wa jal, shin kana da wata tuba da tafi a ce ta bayar da ranta kyauta ga Allah subhanahu wataala? Duk wanda ya bayar da ransa kyauta ai ko me yayi kuma an riga an kankare. Yan ta dawo cikin saliha, da haka ta cancanci manzo Allah ya mata sallah. Rawahu Muslim, wannan Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. To kaga wannan hadisi mai ke nuna mana gaskiyar tuba kenan. Ashe yana daga cikin wani ɓangare na tuba idan kai laifin da ake yin haddi ka kai kanka tsayar maka da haddi. Ka je ka ce gashi na yi kaza. To amma da mutum zai yi laifin da ake masa haddi ba wanda ya kama shi, sai shi kansa da ya san yayi wannan laifin, sai ya tuba tsakaninsa da Ubangiji ba tare da ya je an masa haddi ba, Allah zai karɓi tubansa? Allah zai karɓi tubansa. Tsaf, Allah zai karɓi tubansa. Dan shi haddi din ba wai da shi ne kadai ake karɓan tuba ba, a'a shi haddi ɗaya ne daga cikin dalilai na samun tuba. Amma ban da shi idan mutum ya yi tuba taubatan nasuha Allah zai karɓi tubansa. Ba dan haka ba da Allah ba zai ce ya ayyuhal ladzina amanu tubu ila Allah taubatan nasuha asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum har zuwa ƙarshe. Kaga kenan Allah zai karɓi tuban mutum. Amma dai ita ƙarfin imanin ta yasa ta jima ta tsaya ma ta ce ta tuba kawai bai wadatar ba, gara ta je ta faɗa kawai a jefe ta. Kuma ka duba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan ya nuna mana addinin musulunci ka'idar ta la taziru waziratun wizra ukhra tana nan, wata rai ba ta ɗaukar laifin wata rai. Dan na cikin ta da aka yi zina baya da laifin komai dan ba shi yayi zinar ba. Idan aka ce za a jefe ta lokacin dan na cikin ta an yi ta'addanci ga mara laifi. Sai manzon Allah ce je ka kyautata mata, ka kula da ita, daga baya a kawo ta bayan ta haihu. Dan a ci gaba da renansa, ita kuma a jefe ta tafi ita kadai, dan dan baya da laifi, ita ce take da laifi. Dan zina baya da wani laifi wurin Ubangiji ta'ala. Idan ya girma yayi aiki na gari yana da lada, yayi mummuna sannan za a rubuta masa zunubi. Idan ya girma yayi karatu za a naɗa shi limanci, za a bashi kowane irin mukami, zai shugabanci, zai komai. Tunda shi mumune ne baya da laifin komai, yadda kai baka da laifi shi ma baya da laifi. Idan ka ce dan zina ne zai ce ai Allah ce wala tazru wazratun wazra ukhra, bawa nake ga Allah, Ubangiji ya halice ni, shi ya kaddar na fito ta wancan hanya, amma ni ba ni da wannan laifin. Da haka dan zina baya da laifin komai. A ka'idar shari'ar musulunci yi masa ta'addanci wani laifi ne na biyu ɗoriya akan zinar da aka yi. Da haka ina waɗanda suke yin ciki kuma sai su je su zubar da ciki. To da me yasa aka yadda aka yi ciki? Yanzu an yi laifi biyu, an saba ma Allah wajen zina, sannan aka saba ma Allah wajen ta'addanci ga rai. Wani abu na biyu kenan, kisan kai. To da haka ya kamata a shiga taitayi. Allah ya tsare mu. Wa ibn Abbas radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Qal, an karbo hadisi daga Abdullahi dan Abbas, ya ce manzon Allah ya ce law anna libni adama wadiyan min zahabin ahabba an yakun lahu wadiyan. Da a ce za a baiwa dan adam manya manyan ramuka guda biyu ba abin da ke ciki sai zinari. A da a ce ka yana da babban wani rami, ku tuna fa wadi shine faɗi da ke tsakanin dutse da dutse, irin magudanar ruwan nan wawa kekiya da ake samu daga wannan dutsen zuwa wannan dutsen. Da za a ce a cika mutum fal da zinariya, a samu wadi guda, gwalalo guda a cika shi da zinariya, ahabba an yakuna lahu wadiyani, da dan adam ya kaunaci kan ina ma dai ramin guda biyu ne. Walan yamla Allah walan yamla afahu illa turab, ba abin da ke cika bakin dan adam ya ji ya gamsu sai kasa ta kabari, ita ce zai ji ya gamsu baya bukatun daɗi. Amma dan adam yayi motoci, yayi motoci, kuma ka ce ga wata mota sai ya je na so, yayi gidaje, yayi gidaje, yayi gidaje, ga wani gidan sai ya je na so. Duk abin da yake na duniya da wuya dan adam yake cewa ya wadata da shi. Wannan fil ghalib haka dan adam yake. Ɗaiɗai ku da ake samu cikin mutane wanda za su ji ai da kaza shikenan kuma bana bukatan karin kaza, ba su da yawa. Kila cikin dubu ka samu mutum ɗaya. To kullum hukunci ana magana ne ga mafi rinjaye, ba ga yan kaɗan ba. In ba haka ba an samu masu zuhudu da gudun duniya wanda duniya suna bin su kamar suna ma ya ce mata. An fahimta ko? Amma dai galibin ɗan adam shine wato san dukiya gare shi, san alkhairi gare shi, san kaza gare shi. Haka ɗan adam yake wajen san dukiya. Innal insana rabbihi lakanud wa innahu ala zalika lashahid wa innahu li hubbil khair lashadid. Alkhair a nan shine almal. Kutiba alaikum idza hadara ahadakum al-maut in taraka khairan. Alkhair a nan ayar ma shine almal, dukiya. Wa innahu li hubbil khair lashadid. Dan adam game da san dukiya akwai tsananin san dukiya. Innal insana khuliqa halu'a idza massahu sharru jazu'a wa idza massahu alkhairu manu'a. San dukiya dai wajen dan adam akwai ta. Shine nan manzon Allah ke buga misali da shi. Yace walan yamla afahu illa turab, ba abin da ke cika zuciyarsa wato ainihin sai turbaya. Wa yatubu Allahu ala man taba, Allah na karɓan tuban dukkan wanda ya tuba gare shi, wato koda ba tsayarwa da mutum haddi ba kenan. Muttafaqun alaihi. Hadisin mu na ƙarshe a wannan darasi kuma a cikin wannan babi, wa ana bi Hurairah radiyallahu anhu anna rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala, Abu Hurairah Allah ta kare da gare shi ya ce manzon Allah ya ce yadhaku Allahu azza wa jalla ila rajulaini, Ubangiji ta'ala yana yin dariya ga mutane biyu, yaktulu ahaduhum al-akhar, ɗayan su zai kashe ɗaya, yadkhulan aljanna, tare da haka su duka da wanda aka kashe da wanda ya kisan duk su shiga aljanna. Kaga wani saɓani kenan. Can da mun karanta da mai kisan da wanda aka kashe duk za su shiga wuta, shine zalta kal muslimani bi sayfihima fal qatil wal maqtul fi nar, bayani ya gabata kan wannan tuntuni. To a nan gurin mutum biyu ne za su kashe juna, ai ɗaya zai kashe ɗaya kuma dukkan su shiga aljanna. Faqalu, sai sahabbai suka ce kaifa ya rasulullah, yaya haka za ta kasance ya manzon Allah? Kala, sai manzon Allah ce yuqatilu hadha fi sabilillah, wannan na farkon yana yaki ne dan ɗaukar kalmar Allah, fa yastashhidu, sai ya je wajen yaki yayi shahada, wani kafiri ya kashe shi. Kaga da aka kashe shi, meye matsayin wanda aka kashe wajen yaki? Shahidi ne, dan aljanna ne. Thumma yatubu Allahu alal qatil, shi wanda ya kisan can wanda yana cikin kafirai, daga baya sai Allah ya sa ya shiga musulunci, ya tuba ya shiga musulunci. Fa yuslim, ya shiga musulunci, fa yuqatil fi sabilillah, shi ma sai ya zo kuma ya shiga safin musulmai, aka tafi jihadi da shi. Fa yustashhad, shi ma sai ya shahada a wajen yaki, shi ma meye matsayin sa? An aljanna kenan. Wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillah amwata bal ahya'un inda rabbihim. Wannan ke nuna muhimmancin tuba. Ka duba da kafirci yake, gashi ya kisan kai, amma ƙarshe gashi kuma Allah zai kai shi aljanna, saboda ya zo ya musulunta kuma ya je wajen yaki an kashe shi. Duk abin da ya aikata na baya Allah ya riga ya kankare. Illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurur rahim. Da cikin wannan hadisi cewa Ubangiji ta'ala na dariya, wannan yana ba da labarin siffa daga cikin siffofin Allah. Kuma ku sani cewa dukkan abin da ya tabbata cikin Qur'ani ko da hadisi wanda yake bayyana wata siffar Allah, kamar a ce Allah yana ƙaunar kaza, inna Allah yuhibbul ladzina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus, kamar a ce Allah yana mamakin kaza, kamar a ce Allah yana dariya ga masu kaza, kamar a ce Allah yana da kaza, duk waɗannan ababen da za a jingina ma Allah su na soyayya ko kiyayya ga kafirai ko dariya ko mamaki ko jin kai ko rahama ko tausayi ko menene, siffofi ne na Allah, dole mutum ya yi imani da su a matsayin siffofi na Allah. Abin da ake buƙata ka tabbatar ma Allah duk abin da ya tabbatar ma kansa ko manzon Allah ya tabbatar masa. Amma idan matambayi ya tambaye ka wace irin dariya ce Allah ke, irin dariyar mu da muke da kyakyatawa, sai ka ce a'a, shi dariyar Allah ta samu mana ta halittunsa, dan shi Allah laysa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir. Dariyarsa ba irin ta kowa bace ba, yaya take ba mu sani ba, ya dai ba da labarin yana dariya, dole mu gaskata, amma ba irin taka bace, ba irin ta bace, ba irin ta kowa bace ba, domin shi Allah laysa kamithlihi shay wa lam yakul lahu kufuwan ahad, wato ba wanda yake kama da shi cikin al'amuransa, siffarsa ce dole mu tabbatar da ita. Abin da muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka kuskure kuma Allah shi ya fi mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi. Ko mai tambayar da ya rubuta waɗansu kalmomi waɗanda duk suna cikin mukaddima mun karanta su yake son mu fassara su. To abin da ya kamata kai yanzu ba za mu iya fassara maka wannan kalmomin ba, sai ka zo wurin masu kaset.
Sai ka sai ƙasar na farko zaka ji fassarar su insha Allah. Bisa ga dukkan tsammani darasin da ya wuce ka kuma kake so a yi maka naka kai kadai yanzu, kaga ko wannan bai daidai ba. Mai tambaya na farko yana cewa yaya ake yin tuba taubatan nasuha, mai da mai ake karantawa wajen wannan tuba? Kaga wannan ma mun riga mun yi bayanin sharuɗan tuba ko? Sharuɗan tuba na farko niyya ta ba da sake koma ba. Na biyu al-iqla, sannan na uku fa annadamu alama fata. Wannan mun riga mun yi sharhin su. Mun yi sharhin su a baya dalla dalla dake dake. Sannan kuma idan tuban ya shafi a laifin da kake kai ya shafi akwai haƙƙin wani, bayan wannan ukun sai kai abu na huɗu shine imma ka ba mutum haƙƙinsa da ka zalunce shi ko ka nemi ya yafe maka. Wannan duk mun riga mun karanta shi a baya. Shi ma idan ka samu kasatin da aka yi bayanin zaka ji bayanin sama da wanda na an samu ka yanzu a cikin tambaya. Sannan kuma na gaba yana cewa meye siffar yadda ake jefe masu zina idan sun yi laifin zina, yadda za a jefe su, sai an yi rami ne a sa su ciki? Akwai malaman da suke bayanin cewa za a yi rami ne iya wuya a sa mutum a jajjefe kansa, waɗansu ce za a ɗaure mutum da sauransu. Shari'ar musulunci ta ce a jefe, bata bayyana cewa lallai sai ka yi rami ba. Abinda ko ga yayi sauƙi a gare ku, ko ku yi rami ko ku ɗaure hannun mutum ko kar ku yi rami, almuhim dai a jefe. Lokacin manzon Allah an jefe waɗansu mutane, waɗansu da suka yi zina mace da namiji, Yahudawa ne, ba wani rami da aka yi aka binne su, a sarari aka jefe su. Lokacin da ake jifan su ma mai rawaito hadisin ke cewa har shi namijin na jin tausayin matar ana jifanta yana zuwa shi a jefe shi a madadinta, yana kakkare ta kan dutse ya same ta, haka har aka kashe su. Dan haka ba wai sharadi ba ne ba cewa sai an yi rami. Kuma ina tuno kamar akwai wani hadisi da taɓa karanta, ba zan yi tuno shi gaba ɗaya ba, da yake nuna wani wanda ya yi zina manzo Allah ya ce a jefe shi, aka fara jifan sa ya gudu, sahabbai suka bi shi da ƙarfi suka dawo da shi suka jefe kayan su. To kaga inda ana rami ai ba zai samu damar guduwa ba. Mutum ya zo ya riski liman ya dago da garku'i a raka'ar ƙarshe, to wannan mutumin ya samu ladan wannan jam'in ko bai samu ba? Ya samu ladan jam'i, sai dai bai samu sallah ba kenan. In dai har ya shiga ciki ya samu ladan wannan jam'i. Ku sani yan uwa, mutum na riskan ladan jam'i da zaran ya riski kowane irin ɓangare na cikin sallah komai kankantarsa. Kaddara ka zo ka samu limami a cikin attahiyatu ta ƙarshe, kaga dai yana zaune, ka kuma tabbatar raka'ar ƙarshe, kana zuwa sai kai niyyar sallar ka, kai kabbara ka shiga kai ma ka zauna. Idan aka yi sallama ka tashi ka kawo rakawoyi guda huɗu, kai ka san rakawoyi huɗu ne a kanka. A nan ka samu jami'i amma baka samu sallah ba, ko raka'a ɗaya baka samu ba, amma ka dace da me? Jam'i. Dan shi jam'i ana riskarsa, akwai bambanci tsakanin riskar jam'i da riskar sallah. Wannan matsala ce da dama mutane ba sa gane ta. Ibn Hajar yayi bayani mai kyau cikin Fathul Bari sharh Sahih Bukhari kan wannan matsala. Da haka sai ga mutane sun shigo masallaci, idan har wani suna tsaye suna shawara, ya wai raka ƙarshe ce, ai har ga an gama raka ƙarshe ce, sai tsaya gefe guda jira suke sai liman yayi sallama su kuma su tayar da tasu su yi jam'in su na makararru. A lokacin abin da ya fi alkhairi gare ka, shiga kabbara kawai ka shiga, kana da ladan wannan jam'in da ka samu. An fahimta ko? Sallah ce sai ka tashi ka kawo raka'a huɗu. Abin da kawai liman ya ɗauke maka yanzu shine yin iqama. Dan ka zo kawai kai niyya kai kabbara ka shiga ba tare da kai iqama ba. Wannan kuma yake cewa wai meye matsayin yan siyasar mu na wannan ƙasa game da ƙarya da suke yi wa jama'a? Ai ka ce meye hukuncin ƙarya kawai ga kowa ma waye, da ma'auni da ɗan siyasa da ma'aikacin gwamnati da ɗan boko da kowa ma da ɗan Arabiya ma har ya sai dima na ƙarya, kowa ma ƙarya yake. Kai tambayar hukuncin ƙarya kai tsaye. Amma shi da abin da ya fi damun shi irin alƙawulluka da suke wa jama'a da roman baka da ƙarshe kuma idan za a zaɓe su bai duk ƙarya ne ai. Matuƙar kace za ka yi abu kai ba dama ai ka riga ka san ka saba ƙarya, ko dama ka faɗa ba ka da niyyar yi a cikin zuciyarka, kawai ka faɗa ne dan a ji daɗi. To manzo Allah ce yana cikin mafi sharrin mutane ka faɗa wa mutane abin da kai a zuci ka san ƙarya kake yi, su kuma sun amince da kai, to kai yana cikin mafi sharrin mutane a ban kasa. To kuma wannan dama ballagasar siyasa kenan wanda take bata da alaka da addini, ba gina ta kan koyarwar addini ba. To kaga dole irin wannan ƙarerayen su yawa, yaudara kuma ta yawa, har ma ya zanto da an ce kai wani ai dan siyasa ne, ma'ana wani mai yaudari ne, wani ya iya ƙarya, wani kuma ya iya sakin fuska na munafunci, ba wai dan yana son ka ba, kawai dan ya ribace ka. To wai shine dan siyasa kenan. Sai zanto siffar siyasa mu a ƙasar mu siffa ce ta lalacewa. Shi yasa yanzu muka shiga kanmu cikin wani matsayi na dukkan wani mai mutunci da yawa sai ya nisanci siyasa. Sai a ƙyale siyasa, idan ka fito ranar zaɓe ba wanda kake gani sai irin samarin nan masu askin nan dan kunne, su suke jefa ƙuri'a. Kuma wanda suke tsayawa a zaɓe su ko ƴan majalisa ko meye, galibi ban ce duka ba amma galibi ko kaso mai yawa cikin su sai ka samu wanda baya da hope a rayuwa, kowane irin hope na rayuwa. A makaranta ya faɗi, baya da aikin yi, baya da komai, to shine sai ga ina ne zai shiga sassa siyasa. To kaga irin waɗannan wanda ko cikin jama'a ci baya ne su kamata ya yi aikin ƙarfi tunda kwakwalwarsu ba ta iya karɓan karatu. To kuma sai a sa su ne sani il qarar, wato su ne masu tabbatar da doka.
Shi zai wakilci mutane sama da 1,000, sama da 2,000 a majalisar jiha. Shi zai wakilci mutane wajen miliyan a majalisar tarayya ta dattijai ko wato ainihin majalisar tarayya ta abin nan. To dukkan waɗannan kaga shi yasa ba za a samu nasara ba ta fuskar mulkin siyasa. Saboda menene? Mun ɗauki siyasar a matsayin wani abu ne wanda ke yi mara mutunci. Da haka idan ɗan siyasa ya yi rashin mutunci ba a mamaki, yayi mutunci ma shine abin mamakin. To kaga wannan sai aka lalata sunan siyasa ɗin, wanda asali siyasa ta addinin musulunci shugabanci, shugabanci ko ba kowa ke yi ba. Inda ake musulmi za mu tsaya mu yi siyasa da mu alakanta ta da addini, to da ba kowa ne ma zai zo ya tsaya zaɓe ba. Akwai mutumin da ya fito ya fara manne hotuna za mu ce a kai dai kan baka tantance zaɓe ka ba, kamata ai dai ka jefa ƙuri'a kai. Abin da zaka yi wa musulunci a ji daɗi ka jefa ƙuri'a, amma dai ba a jefa maka mai a haɗu a ce masa kawai a faɗa masa gaskiya, wallahi ba za mu zaɓe ka ba. Duk da su je masa na ya kamata a maza masa su ce masa wallahi ba za mu zaɓe ka ba dan ka kan baka cancanta ba. A samo salihin bawan da ake gani ya cancanta baya so a ce kai zaka tsaya dole, to sai mu ci nasara a siyasa. Amma matuƙar waɗanda ba su gabata ba ne ba za su riƙa shiga siyasa kuma su yi abin da duk suka ga dama shikenan kaga.